Wannan yarinya ya tamu Murja a samun mata mukami, a ba ta dama ta zama SA ko kuma PA ko SSA da za ta zama wato tana nuna wa 'yan mata yadda za su ci ribar social media ta hanya mai kyau, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar waye da waye. Amma yanzu ya ga wani jahili wanda bai ma san addini, bai ma san inda Allah ya sa gaba ba, kawai sunansa mutum sai ce a ya za a ce a ba Murja kaza da kaza. To irin waɗannan jahilai mu ba ma sauraron, don ba su da hankalin da za su kai tunanin da za su san mai rayuwa. Mu dai muna kira ga gwamnati ta ba wa Murja mukami na SA ko SSA mutane kan wani abu mai kyau. To kaga wannan sai ya taimake ta, ya taimaki gwamnatin Kano, ya taimaki 'yan Hizba, ya taimaki al'umma. Ba za ka zo ka ce a'a ai Murja tunda Murja kunya kaza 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 a ɗaure ta da wani ɗauri da za a yi mata da waye, ba zai taimake ta ba, ba zai taimaki kowa ba, zai ƙara sa ta bazama ne, kuma zai jawo hankalin turawa masu kare haƙƙin ɗan adam na ƙarya da masu kare haƙƙin mata na shirme da tarkacen wofi duk za su zo. Da haka abin ya batsile. Amma idan aka zo ka ce ke Murja, gwamna ya baki SSA ko ya baki SA ko ya baki wacece na harkar social media, yanda za ki dinga faɗakar da 'yan mata mahimmancin social media da yanda za su yi amfani da social media. To da an mata wannan sai ka ga hankalinta ya kwanta, hankalin gwamnati ya kwanta, hankalin 'yan Hizba ya kwanta, 'yan kallo ma da suke kallo duk hankalinsu ya kwanta. Lalatattu da za su yi amfani da ita domin su cutar da al'umma, su kuma an yi maganin su. To haka ake yin al'amura. Da haka ba za a zo a ce a'a ai yar iska ce, wa ya ce maka yar iska ce? Ba haka ba ne. Ko ka zo ka ce mutum ne ba, duk wannan zancen banza ne, babu shi. A muhimmi shine me za ta yi ta amfani al'umma, tunda dai ana sauraron ta, ana kallon ta, tana da masu kallo, tana da masu sauraro. To shikenan Murja Kunya, abin da muke nema da ke shine mun baki SA na nuna wa mata mahimmancin social media, mun baki SSA ne yadda za ki nuna wa 'yan mata yadda za su yi amfani da social media, a yanka mata albashi, a bata office. To yanzu nan sai ka ga wato ta ɗora maka mata akan hanyar da kai ba za ka iya ba. Ko mun huɗu baka sai ka shekara 10 kana huɗu ba, ita a rana ɗaya sai ta juya maka mata zuwa inda ya kamata. To haka ake buƙata.
Kuma malam, ga harkokin cinike-cinike.
Kuma ga ciniki, ita kanta za a zo za ta iya koya wa mata cewa to shikenan ki koya wa mata yadda za su ci ribar social media ta kasuwanci, ta kaza ta kaza ta kaza. Yanzu nan sai ka ga ta gyara maka mata miliyan 1. Amma in ka ɗaure ta sau 1000 ko ka kulle ta sau 1000 ko ka ci mutunci da ka zage ta, ka cuci kanka, ka cuci al'umma, ka cuci ƙasa, ka cuce ta ita ma. An fahimta? To waɗannan su ne abubuwan da yake wajibi a faɗe su, ko da daɗi ko ba daɗi. Kamar yadda muka yi magana ne kan ita wannan ya tamu Murja Kunya, cewa muna fata gwamnati ta ba ta muƙami, kada ta saurari mutanen da ba su da hangen nesa, ba su da lissafi, da maimakon a wahal da 'yan Hizba, maimakon a tada hankalin 'yan Hizba a ce kashi gashi. A'a, muna kira ga gwamnati, mu ba mu isa mu kira ta a radiyo ba don ba haƙƙin mu ba ne, bai mu kai mu kira ta a radiyo ba, amma muna kira ga gwamnati, wannan yarinya ya tamu Murja a samun mata mukami, a ba ta dama ta zama SA ko kuma PA ko SSA da za ta zama wato tana nuna wa 'yan mata yadda za su ci ribar social media ta hanya mai kyau, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar waye da waye. A haɗa ta da wannan Hafsa Adahama domin ta kira wa ko ta yarinyar ta gabatar da wata lacca a wannan wuri, ya zama su yi abota da ita domin ta taimaka wa wannan a bata mukami da za ta taimaka wa 'yan mata da samari hanyar da za su ci riba social media. Wannan shine abin da ya fi duk wani abu da za a yi mata na abin nan. Su kansu 'yan Hizba an hutar da su daga wannan aiki. Dalili, mutane sun jahilci wannan addinin, kuma an yi rashin sa'a ba a sami 'yan talla masu hankali da nutsuwa ba. Zamanin Sayyidina Umar akwai wani Hudai'a wanda aikinsa ya ci mutuncin mutane, ya ci zarafinsu. An ɗaure shi, an masa komai ya ƙiwa, amma a ƙarshe Umar bin Khattab ya ce kai me yasa kake? Ya ce wannan ita nake samun abinci. Aka yi cinikin bakinsa, wannan kalmomin nasa aka ce to an siye su, aka biya shi da kuɗin baitul mali. Amma yanzu ya ga wani jahili wanda bai ma san addini, bai ma san inda Allah ya sa gaba ba, kawai sunansa mutum sai ce ya za a ce a ba Murja kaza da kaza. To irin waɗannan jahilai mu ba ma sauraron don.
Don ba su da hankalin da za su kai tunanin da za su san mai rayuwa. Mu dai muna kira ga gwamnati ta ba wa Murja mukami na SA ko SSA na yadda za ta dinga wayar da kan mata hanyar da za su ci ribar social media, kuma a haɗa da ita wannan Hafsa Adahama ta kira waccan yarinya, ina tsammanin ƙila tana da aure, wadda ta zo ta yi bayani game da amfanin social media, domin ya zama da cewa ita Murja ta shiryar da 'yan mata da samari yadda za su ci ribar social media. Shi gwamna kuma ya samu lada mai girma akan wannan.